Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da haka, sannu karkance da kwacin samun shirin. Subhanallah, Rarara ya hatsarin mota a hanyar ta zuwa airport. Batun mutuwar mawaƙi Mohbad. Rahotannin da muka samu yanzu ya tabbatar da cewa shahararren mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi hatsarin mota a ɗazu. Hadimin mawaƙin a ɓangaren yaɗa labarai Rabi'u Garba Gaya shi ya bayyana hakan a shafinsa na Instagram a yau Juma'a. Mai girma shugaban ƙasar mawaƙa Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya hatsarin mota. Alhamdulillah yana lafiya cikin ƙoshin lafiya, Allah ya kiyaye gaba oga. Allah ya kiyaye gaba. A wani ɓangaren kuma rundunar 'yan sanda ta sanar da cewa ta kammala binciken gawar marigayi fitaccen mawaƙin na Mohbad. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan reshen jihar Lagos, SP Benjamin Hundeyin, shi ne ya tabbatar da hakan a shafinsa na manhajar Twitter. Wani ɗan gajeren saƙo da kakakin 'yan sandan ya wallafa a daren ranar Alhamis, 21 ga watan Satumba shekarar 2023, ya ce an kammala binciken gawar, suna jiran sakamako. Idan ba ku manta ba, rahotanni sun bayyana ta yadda rundunar 'yan sandan jihar Lagos tare da wasu jami'an lafiya suka tono kabarin mawaƙin, suka ciro gawarsa a jiya Alhamis. Mawaƙin ya mutu ne ranar 12 ga watan Satumba shekarar 2023, kuma an binne gawarsa wahegari a unguwar Ikorodu da ke jihar Lagos a kudu maso yammacin Najeriya. Wannan mutuwa ta farar ɗaya da Mohbad ya yi ya tada hazo a sashen Najeriya, inda mutane da dama da masoya suka fito kan tituna zanga-zangar neman a kamo waɗanda suka kashe shi. Jim kaɗan bayan mutuwarsa, shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya IGP Kayode Egbetokun ya umarci a gudanar da bincike kan maƙasudin abin da ya yi ajalinsa. Majalisar Dattawa ta tura wakilai zuwa gidan Mohbad domin yi wa matarsa, iyalansa da sauran 'yan uwa da masoya ta'aziyyar wannan babban rashi da suka yi, inda aka yi run away gawar domin yin bincike kan gawar don gano abin da ya yi ajalinsa. To Allah ya kyauta ya bayyana gaskiya.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.